Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, musamman mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Nijar, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe da kuma jihohi Kaduna, Lagos, Kano, Abuja, Kaduna, Jos, Zaria, Mubi, Jigawa da sauran jihohin da suke Najeriya. Al'ummar musulmi na faɗin duniya gabaki ɗaya, ina muku fatan alkhairi. Kamar da kuka sani, ni ne naku Sharif Umar Mahdi. Da fatan muna lafiya. Ga wani sirrika guda uku da na zo muku da shi. Zobe na farko wanda za ku gan shi da abin nan ɗin roba a kai na dutse, da dutse a kan shi, mai ɗauke da hatimi na kasuwanci da tsarin jiki, buɗewar harkoki, gyaruwan taurari, matsalar rariyar jiki, rariyar hannu, da kuma kama kwastoma. Duk wanda ka yi siyayya, ya siyayya a wajenka, insha Allahu ba zai ƙara jin daɗin zuwa siyayya wani waje ba sai ya zo har wajenka ya siya. In ma babu a wajenka, sai ya bar ma kuɗi ya ce aka kawo ka aika masa, ko kuma ya haɗa shi da wanda zai siya a wajen shi. Zobe na biyu shine na tsakiya. Insha Allahu zobe ne na sa'a. Sa'a ya danganta da ɓangaren kasuwa ne, neman aiki, ƙarin matsayi kake buƙata, ko kana aikin zinariya, kana barin ƙasa kana tafiya neman kuɗi domin samun sa'a idan ka je kana zuwa ka samu abin da kake so ka dawo, da kuma tsarin jiki. Zobe na uku shine na ƙarshe, wanda ba kowane kalan zobe ba ne face zobe na farin jinin mutane, maza da mata. Kowa ido da kai ya je yana son ka, kuma sannan yana so ya tarayya da kai. Insha Allah. Insha Allahu. To wannan zobe shine kamar yadda nake bayani a kansa. Zoben yana da matuƙar amfani sosai sosai. Yana farin jini maza da mata. Alhamdulillah, sannan kuma yana kwarjini. Kuma duk wanda ya tunkaro ka da wani abu na sharri, insha Allah ba zai samu nasara ko galaba a kanka ba. Yana da tsari sosai, ba dai mutum ba ya ce zai ga bayanka da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka saba kawo muku manya-manyan asirai a wannan makaranta ta mai albarka. A daure a yi mana subscribing, a yi mana sharing, domin 'yan uwa musulmi su amfana kamar yadda kai ma ka gani ka amfana. Mu taru mu tagaza wa mutane, hakan shine yake ƙara ba mu ƙarfin gwiwa muna kawo muku manya-manyan asiri. Domin ƙarin bayani ga nambar mu nan ta WhatsApp.